Wannan saƙo ne na kai tsaye game da abin da yake faruwa na rikici da rigima da ta'addanci da wauta ta siyasa, musamman a jihar Kano, jihar da ake ganin ita ce kamar madubi, abin dubawa, alƙiblar siyasar ƙasar gaba ɗaya. Idan siyasar Kano ta ɗau zafi, za ka ji gaba ɗaya kamar siyasar Najeriya ce ta ɗau zafi. Don kusan siyasar gaba ɗaya kamar ka ce ma a Kano ake yin ta. Ko shakka babu, dama abu ne da aka sani, an san siyasa da ta'addanci da banga, da saboda ta haɗa da matasa 'yan wiwi da 'yan sholi, wanda su masu neman shugabancin su suke ɗaukan nauyi, su ba su waɗannan makamai, su ba su abin da za su bugu su fita daga hankalinsu, su yi abin da bai dace da mai hankali ba a ce ya aikata ba. Wanda a jihar Kano an ga wannan abun ya fara returning back. Irin wannan abun kaman ka ce da ya tafi, domin ko siyasa da ta wuce ta 2019, kowa ya ga irin zaɓen da aka yi a Kano, amma ba a kashe ko mutum ɗaya da zaka ji an ce an kashe wani, an kashe wani ba. Kaga ka iya cewa siyasar ta'addanci ta tafi. To amma a wannan karan akwai yiwuwar ta waiwayo. To irin wannan kiraye-kirayen kira ne zuwa ga waɗanda alhakin abin yake a kansu, su ji tsoron Allah, su ɗau matakan da i dace. Su dama 'yan siyasar masu neman muƙamin, duk jan hankalin da za ka yi da su akan su daina ɗaukan yara su ne musu irin wayannan abubuwan, su daina bai yara ƙwaya, su daina bai yara wiwi, ta daina cin amanar 'ya'yan waɗansu, su daina tunzura yara. Kai wasu jan hankali akan cewa in aka zubar da jinin wane ko bai mutu ba, alhaki akan ka. Ga abin, duk abin da za ka gaya musu wannan, wato ba za su taɓa jin sun yi sanyi a zuciyarsu ba akan neman wannan muƙamin. Wannan kujerun da suke nema sun fiye musu aljannarsu a muhimmanci wallahi, domin kowa ya sani suna yin tsafi, suna zuwa gun bokaye, suna duk abin da suke akan wannan kujerun. Wannan kujerun sun fiye musu lahirarsu. Malamai ba akan wa'annan 'yan siyasan ma za ka tsaya kana ɓata lokaci kana jan hankali ba, wallahi ba za ta ji ba. Wannan kujerun sun fiye musu lahirarsu. A tsaya a yi jan hankali ga hukumomi waɗanda su alhakin abin irataya a kansu, na farko kenan. Na biyu, a yi jan hankali zuwa ga su matasan. Na uku, a yi jan hankali zuwa ga su iyayen. Wa'annan fannonin guda uku su ne za ka yi kira gare su in aka yi sa'a a samu sauƙin abin, amma ba wa'yancan dabbobin 'yan siyasar ba. Za mu yi kira kuma kai a matsayinka na matashi, kira na farko zuwa gare ka, ka fahimci wani abu guda ɗaya. Tun da kake a duniya, tun da ake siyasan nan, wanda yake ɗaukan makami ya ringa kwarta kwarta, iya karta kwalta, yana sai kayi sai kayi, kowa na ko ƙafar katako, yana shan wiwi, ya dawo a bashi kuɗin abinci, baka taɓa ganin wannan an waye gari ya zama shi ke shugabantar al'umma ba. Hatta in an ci zaɓen, baka taɓa ganin an maka kwamishina ba. Hatta idan an ci zaɓen, baka taɓa ganin an samu wani appointment an mar ya koma wani ofis da zama ba. Ba ma ka fiye ganin sa a gidan gwamnati ba. Ba ka ƙara ganin sa sai zaɓe ya dawo, sai ƙara ganin shi akan titi da makami. Ya kai ɗan uwa, idan har ka yarda wannan abin da na faɗi haka yake, gaske ne, ku masu wayannan abin ba a ganin ku a ofis. In ma wanda kuka yi wa ɗin a je a yi sa'a ma ya ci gwamnatin, ba a yi muku mukamai. Sai dai wataƙila in an yi sa'a ma ya riƙe muku alƙawari, lokacin da gari ya cuta ba kuɗin abinci, ku je ba ku 10,000, ku zo kwana biyu uku ku kashe ta. Abin kunya ne kuma ku koma jibi, sai bayan wasu watanni. To kai a haka rayuwarka za ta ƙare? A haka rayuwarka za ta ƙare? Kana ganin wannan ɗabi'ar ɗabi'a ce da ka ɗauko wacce za ta kai ka kai tudun mun tsira? Shi fa a gurinsa ya kai tudun mun tsira, to kai fa ka kai? Inda dama ka ajiye maganar lahira, su na gaya ma wancan ba lahira a layinsu. Galibi, na ce galibi, ina nufin majority, duk masu neman mukamin siyasan nan kaso 90 ɗinsu lissafin lahira baya gabansu. Wannan duniyar ita suka zo Suna jin ita ce ilahun yi ubada a gurinsu, ita ce abar bautarsu, ita ce abin da za su hidimtawa, su yi duk abin da za su yi. Don haka dan sun cutar da kai, sun watsa rayuwarka, amma duk da haka kai ɗin da kai nake har yanzu matashi, baka lura cewa babu 'ya'yan wannan honorable ɗin a cikin wayannan masu jan takobi a ƙasa ba, suna sai yayi. Ka fi su san ubansu ne? Shi fa uban nasu ba ma su ba, da za su fito ma uban nasu zai ce su koma gida, bai dace wannan abin ba. Kai ba ka da naka iyayen? A wannan gabar zan koma kan iyaye. Su iyayen su fahimta yanda ya hana ɗansa fitowa, ku naku 'ya'yan tsinto su kuka yi? Dabbobi ne ku naku 'ya'yan da kuka ɗebo a bola? Ko kuma fin ƙarfin ku suka yi? In fin ƙarfin ku suka yi, to shi kenan. A nan sai in saki zancen ku, sai in koma wajen hukuma. Hukuma, ku wa'annan kangararrun fin ƙarfin ku suka yi? Ba za su fi ƙarfin hukuma ba. Domin idan aka ce sun fi ƙarfin hukuma, to kaga ba gwamnati kenan. Wanda kuma ba a rayuwa a haka. Duk wanda ya ga ya kwan lafiya, to gwamnati ta ƙyale shi, ko ya nemi ya zauna lafiya ɗin. Amma duk wanda ya yi abu ba daidai ba, gwamnati kuma tana da yanda za ta yi da shi. To saboda haka a wannan gaɓar ya kamata ita gwamnati, ko in ce hukumomi da abin ya shafa, su ji tsoron Allah, su riƙe amanar da Allah ya ɗora masa. Dan ka ce gwamnati, dama galibi gwamnatin su suke yin wayannan abubuwan. Wannan kenan. A ƙarshe sai kira zuwa ga malaman addini. Malaman addini mafi girman abin da za su iya dama shine kira na baki. Kamar da Annabi ke cewa wanda ya ga ana yin ba daidai ba, in iya da iko ya hana da hannu, da gwamnati ake. Ku hukuma, 'yan sanda, sojoji da sauransu. Da Annabi ya ce in ba za ka iya ba ka hana da baki, da malamai ake, malamai da baki za ku hana. Da ya ce in kuma duk ya gagara ka ƙi abin a zuciyarka, da mu ake, gama gari, gama garin mutane. Su ba za su iya hana da hannunsu ba don ba su da hukunci a hannunsu. Su ba za su iya hana da bakinsu ba don su ba malamai ba ne ba. Don maganar baki ta malamai ce, in ka sa baki bisa ga jahilci kai ma sai ka katobara. To ƙin abin a zuciya sai ya zama ga gama gari kenan. To shin kowa ya tsaya a position ɗinsa yana yin ba dai iya yin abin da ya dace? Rashin kowa ya tsaya a position ɗinsa, wannan shine ya haifar da matsalar da ake ciki yau. Kuma muddin kowa bai koma ya yi aiki a position ɗinsa ba, to ba za a taɓa ganin daidai ba. Ba baki nake mana ba. Ko 'yan wasan ka ka zuba a filin ƙwallo mutum 11, idan kowa ya bar lambar da ka ajiye shi, ba za ta ƙara yin kyau ba. Sai kowa ya koma lambar shi. Maganar kenan. Ɗan Hausa ya gane.